Allah Ubangiji ya sa mu dace. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, a tsari na hukunci na musulunci, da a ce ana tabbatar da hukunci ɗin na kamar da Allah ya ce walakum bil qisas hayat, wallahi da duk irin wannan ta'addancin ba za a yi shi. Amma saboda abin an bar duniya tana hannun 'yan duniya ba hannun masu addini ba. Saboda haka mutum an sani lallai ya yi aiki na saɓawa shari'a, sai ya zama a ce a samu waɗansu za a ce su za su kare rayuwar ɗan adam, alhali babu wanda ya sai ba da gudunmawa ga ta kariya ga rayuwar ɗan adam kamar da Allah ya bai wa ɗan adam ɗin wajen kare rayuwarsa. Da Allah ya halarce mu, ya tsara mana komai na duniya kafin mu zo duniyar, duk da haka sai aka aiko manzo da hukunci da doka daga Allah, shine Alƙur'ani. Ga abin da in ka aikata kaza za a yi maka kaza, in ka aikata kaza za a yi maka kaza. Sai wani ya ce kai, wannan hukunci na Allah ya yi tsauri, ƙauyanci ne, a dawo a bai wato ɗan adam a cewa akwai human rights, ɗan adam yana da rai, amma rashin adalci sai ka samu an je an auka wa mutanen ƙwarai an hallakar da su, ba mai ce komai. Amma da zara an taɓa ‘yan lelen shaiɗan, su ne mutanen banza ko marasa addini ko ‘yan ta'adda, dukansu dai ba addinin. A nan da za ka ga ana hoto ana ce to don me za a yi wannan kaza, za a yi kaza, ai yana da ‘yanci, yana da kaza. A samu lauyoyin banza wasu su tsaya, a samu masu kuɗin banza su tsaya su ba da kuɗi, a samu masu mulkin banza su tsaya su ba da goyon ba, a ce ai yana da ‘yanci, ba za a yi masa komai ba. To da shi da wanda ya aikata aika aikar da wanda suka ba shi kariya ba za a taɓa shi ba. Inna rabbaka labil mirsadi. Lalle Ubangiji yana nan a madakata akan yadda al'amura suke. Ya ku lauyoyi, ku ji tsoron Allah. Shari'a ta yarda da matsayin lauya a musulunci, amma aikin da wasu lauyoyin suke na halaka ne. Saboda haka lauya yana da kyau a musulunci ya ba da gudunmawa ga wanda yake mai rauni, wanda yake yana da haƙƙi ba zai iya jawabin da za a fahimce shi ba. To yana da kyau lauya ya taimake shi, ya zo ya bayani, ya zauna da shi a gefe, me ya damuwa, me ya matsa, ce kaji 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 kaji, ya masa bayani na haƙiƙa, a tabbatar da abin haka yake, don a gaban kotu ko a gaban alƙali ba zai iya wannan jawabi ba. To babu laifi lauya ya tsaya tashi ya taimake shi. Amma a ce ana ganin abu zahiri ƙarya ne, wani ya ce zai tsaya ba da gudunmawa ya kare, kai, hatsari ya kai hatsari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la'ana Allahu man awa muhdisan, Allah ya tsine wa duk wanda ya kare mai laifi. Allah ka tsare mu, ka kare mu, Allah ka rufa mana asiri. Saboda haka lauyoyi na musulmai, ku gane daban kuke da kafirai. Kar ku ɗauka za ku yi abin da kafirai suke. Ku sani musulunci ya ba da mafaka, ya ba da mafuta, to ku yi ƙoƙari ku bi wannan. Duk da dai ba shari'a musulunci ake kai tsaye ba a ƙasa, to ya kamata ku sani a cikin da al'amura yake, ku ba da gudunmawa ta yadda ta dace. Allah ka rufa mana asiri. Don haka an nuna mana lokaci ya za mu tsaya a nan, da fatan abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda ne kuskure Allah ya fi ya fi mana baki ɗaya. Kuma dama na faɗa ni almajiri ne, kuma na kira zuwa ga malamai da almajirai ‘yan uwana wanda muke tare da su a nan ko da suke nesa, in an ji kuskure to a ba da gudunmawa ta gyara don mu gudu tare mu tsira tare. Ubangiji Allah ya taimake mu,